Akwai irinsu kashi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Akwai irinsu kashi na huɗu. A littafin akwai irinsu kashi na uku mun dakata ne daidai inda Abdulkadir bai taɓa tausaya mata ba, bai taɓa dubanta da yanayi na rahama ba, bai taɓa tausasa kalami a gare ta ba. Kullum shi kenan yi mata gorin nasaba da tarbiyya. Shi ne mutum na farko da ya fara canzawa rayuwarta lissafi, ƙila ba da shi ta rubuto a littafin ƙaddarar miji da haka bata faru da ita ba. A shirin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummu Hairan, akwai irin su, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Labarin ya kasance erotic romance and bad destiny. A yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ne mutum na farko da ya fara cire mata lissafin aure a cikin zuciyarta. Take jin da ta rayu da aure irin nasa gara ta mutu tana garwa galan a garin Lagos. Shine namijin da ta so da zuciyarta da ranta da jininta da komai nata da ɓargonta da jinin da ke yawo a jikinta, amma shine namijin da ba za ta taɓa mantawa da butulcinsa a gare ta ba. Yanda yake jijjiga ƙofar, da banzar ƙofa ya samu da tuni ya balle ta ya shiga, amma ina da ke nagartacciya ce. Sai da ya gaji dan kansa ya ji ta fara jifa da kayan da ke ɗakin, yana kiran sunanta yana faɗin, "Sai yaushe ne Rafi'a? Wai sai yaushe zaki saurare ni, ki fahimce ni, ki tsaya ki ji da me nake zuwa miki ne? Sai yaushe zaki bani dama ki saurare ni ko da na ƙaramin lokaci ne?" Tana jin sa ta yi banza da shi har sai da ma ya gaji ya fice daga ɗakin. Ta ji ya kulle sannan ta fita ta saita kanta ta zauna, lokaci zuwa lokaci tana share hawayen da ta daɗe a zaune ba tare da ta ankara da hakan ba. Sai da ta ji an murɗa ki na ƙofar ta tashi ta tsaye, ganin sa riƙe da hannun yara guda biyu, Hisham mai shekaru 9 da Abla mai shekaru 6, ya sa ta kasa motsi. Wani irin yanayi da ta kasa gane wani irin yanayi ne take ciki. Zuciyarta ya fara isa mata cewar ta ɗauki shekaru aƙalla 5 rabonta, ta ɗauki shekaru aƙalla 5 rabonta da sanya yaron ta idanuwa. Sai da ta tabbatar da jini ba ƙarya ba ne. Kallo ɗaya ta yi wa Abla ta gane ta, yarinyar da Abdulkadir ya raba ta da ita tun tana shekara 1 a duniya, yarinyar da sai da ta yi jinya saboda tausayinta, yau ga ta Allah ya raya ta. Take ta murje kamar ma ba ita ba. A zalzalar ta zuciyarta ke yi ta je ga yaran nata, zuciyarta kuma mai tsauri tana gargaɗinta, tana tuna mata abubuwa da suka faru a baya. Matsawa ta yi gaban yaran a nutse, zuciyarta na dokawa da ƙarfi, ta sunkuya tare da kama hannuwansu ta ce, "Hisham, kai ne? Ku ne Abala?" Ta faɗi maganar kuka yana ƙwace mata. Abala ta kwantar da kanta a jikinsa, ita ma yarinyar da ta sanya kuka tare da maƙalƙale ta tace, "Momi, Daddy ya ce tare za mu tafi." Hisham ne ya ce, "Momi, kin tafi kin bar mu, ko gurin mu baki taɓa zuwa ba tunda Daddy ya yi miki duka ya cillo ki daga beni. Momi, please, dan Allah mu ma ki tafi da mu gurin ki mu zauna. Ba na son gidan Daddy, babu kowa sai umman yara, ita ne take mana komai." Ɗago yaron ta yi, idanuwanta sun canza launi, ta ce, "Daddyn ku zai iya, Hisham." Daga haka bata kuma cewa komai ba, ta miƙe ta nufi bathroom. Ya riƙo hannuwanta ya ce, "Ko ban ci arzikin kaina ba, na ci arzikin Hisham da Abala mana. Rafi'a, ki duba don Allah." Dafe kuncinsa ya yi saboda marin bazatan da ya ji ta sauke mishi. Ya runtse idanuwansa cikin wani irin yanayi mai kama da zarewar numfashi, ya buɗe su a kanta. Ko a mafarki bai taɓa irin wannan mugun mafarki ba. Rafi'a ce ta samu ƙarfin zuciya ta ɗaga hannuwa ta mare shi. Rafi'an da take rarrashinsa idan ta ga ya shiga yanayin damuwa. Rafi'an da yake wa dukan tsiya ya fitar mata da jini a jikinta, amma ba a taɓa yin ranar da ta taɓa samun ƙwarin gwiwar ramawa ba, wai yau ita ce ta ɗago hannuwa har ta mare kan ƙuncin shi. Bai gama wannan al'ajabin ba ya tsinkayo muryarta cikin karsashi tana cewa, "Lokacin da nake roƙonka ka duba arzikin 'ya'yanka, ka saurare ni, ka saurara min, ka bar ni, ka taɓa saurara min? Ko kuwa kai mantawa kai da cewa uwa mace ita tafi cancanta da cin arzikin 'ya'yanta? Abdulkadir, na haƙura da kai da 'ya'yanka, ina lissafawa rayuwata ka mutu da kai da 'ya'yanka, dukkaninku kun mutu a gurina, bana da kowa kuma ba zan taɓa dawowa da ku rayuwata ba.
Please Abdulkadir, ka daina bibiya ta. Ka je ku rayu da waɗanda ka zaɓi rayuwa da su sama da ni. Yanayin da yake ciki bai iya ba shi damar motsi ba har ta saki hannuwan yaron. Abula ta riƙo ta tana cewa, "Mommy, kar ki tafi ki bar mu, ki tafi da mu." Zame hannuwanta yarinyar ta yi daga nata ta fice da sauri tana haɗa hanya, sai yanzu mazantakarsa ta dawo, ya bi bayanta yana ƙwala mata kira. Tuni ta hau mota, ya tsaya turus yana dukan iska. Yaran suka biyo shi suka maƙalƙale ƙafafuwansa. Ya sunkuya ya sunkuce Abala suka koma ciki, ya zauna dirshan a ƙasa rungume da yaron yana kuka kamar ƙaramin yaro. Hisham ya saka hannu ya share masa hawaye yana cewa, "Sorry Dad, kai ne ka kore ta, ka jefo ta daga bene. Mommy tana son mu har yanzu, kai ne baka son mu, shi yasa ka kore ta muke rayuwa mu kullum a yawo." Rufewa yaron baki ya ci gaba da kukansa yana cewa, "Da haƙƙin Rafi'a ma a wannan halin da nake ciki, na yarda goggo, wallahi na yarda haƙƙin Rafi'a ke addabar rayuwata, na yarda goggo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ba za ta yarda mu sasanta kanmu ba, ba za ta daina aikata zina ba wanda shine sanadi. Allah Allah Allah, na tuba, Ubangiji ka yarda ta shiryu, wallahi koya take ina son ta a hakan." Yadda uban nasu yake kuka yana sambatu yasa yaran su ma suka fara taya shi kuka, sai da suka yi mai isar su suka yi shiru, kansa har sarawa yake saboda ciwo. Jifa ta yi da jakar hannuwanta ta kulle ƙofar ta yanda babu mai shigo mata gidan, ta kwanta idanuwanta har yanzu tsiyayar da hawaye yake. Rayuwarsu ta baya kawai shine yake dawo mata sabo. Na san kun ƙagu kusan menene ya faru a baya ko? To, mu koma rayuwar baya mu ji mecece asalin dalilin da ya sa har hakan ya faru. Misalin ƙarfe 1 da mintuna 30 PM, ƙaramar hukumar Tarauni da ke cikin babban birnin Kano. Kan titin Matan Fada, wata matashiyar budurwa ce jikin wata arniyar mota ƙirar Honda LE tana latsa waya, ta kara wayar a kunne, cikin muryar shagwaɓa take cewa, "Mommy, mota na ya mutu a Matan Fada Road, a turo direba ya ɗauke ni." Kashe wayar ta yi. Babu jimawa wata namijin motar ta faka a gabanta kaɗan, bata bada attention ga motar ba har sai da ta ji taku a bayanta tare da sallama. Ɗagowa ta yi ta sauke idanuwanta kan mai sallamar. Matashin saurayi ne kyakkyawa, amma dai ba fari ba ne, chocolate color yake, sanye da kaya ƙananu. Faɗinsa da tsayinsa duk daidai ne, masu birgewa da ɗaukar hankalin matan zamani. Ajiyan zuciya suka sauke a tare kafin nan ta yi ƙarfin halin amsa sallamar daidai lokacin da direban ta ya faka ta zagaye za ta wuce ya riƙo hannuwanta. Ta juyo da sauri cikin alamar masifa ta ce, "Me hakan kenan?" Sakin hannuwan nata ya motsa bakinsa da sanyi ya ce, "Sorry." A zahiri ban ji me ta ce ba. Kawai dai ta nakalci furucinsa ne ta yadda bakinsa ya motsa, domin bata fahimci me yake nufi bata ji kunnuwanta ba su ji sorry ɗin ba. Ta taka za ta tafi ta ji ya ce, "Please." Sai kuma ya kuma yin shiru. Wani mutum ne da ke cikin motar ya fito sanye da kakin sojoji, ya iso gare su ya ce, "Sannu fa 'ya'yan mata, ya tsare ki ya kasa magana ko? Ki yi haƙuri, ciwon tsoron mata ne ya kama shi, amma ni baya tsoro na. Tunda dai muka karyo kuna ya ganki ya ce wai na tsaya, kuma ma na kamar ma ku naku salon na kurame ne. Sorry antina, ni dai kan sunana Abdullahi." Shi kuma rufe masa baki ya ce, "Abdulkadir. Madam, just your compliment card or phone number." Ga al'adarta ita ba ma abociyar sauraron samari ba ce, sai dai yau ta tsinci kanta da kasa musa masa. Ta buɗe motarta ta ɗauko wani ɗan ƙaramin kati mai ɗauke da namban wayarta da adres nasu ta miƙa masa. Ya sanya hannuwa ya karɓa yana mata murmushi, ya miƙa mata nasa, kowanne ya kama gabansa ta shiga mota, shi ma kuma ya shiga. Tunda ta shiga mota ta tsinci kanta da murmushi, wani nishaɗi na ziyartar zuciyarta, tana motsa bakinta. Abdulkadir take furtawa a zuciyarta ita kaɗai, har kalmar ta fara gaza ɓoyuwa a zuciyarta ta fara fitowa fili bayyane. Fakin su kai a harabar katafaren gidan da ke Lookout Road, buɗe motar direban yayi. Ok, Lugat Road. Buɗe motar direban yayi ta fito tana cewa, "Jabir, ka shigo min da jakata ciki." Tana magana tana shigewa falo, ta yi saurin ja da baya, zuciyarta na yi mata zillo kamar za ta faso kirjinta tsabar tashin hankali da ta ishe a falon. Cikin kukan da ke fitowa a zuciyarta ta ce, "Mommy." Firgigi suka saki bakin juna. Hajiya Bara'a ta miƙe da sauri tana rufo.
Tana nufo ‘yar tata, ita kuma tana ja da baya tana girgiza mata kai. Ni kan Momi, wallahi na gaji, na gaji da rayuwar gidan nan Momi. Sai yaushe zan daina wannan mugun kallo a gidan nan? Kullum sai na kalli abin da zai hana ni farin ciki. Durƙushewa ta tana riƙe ƙafar Momi ta ce, don Allah Momi ki daina, ki tuba, bana so ki mutu a haka. Mari ta zuba mata da ya sanya ta gimtse maganar ta ce, Rafi'a, ki kiyaye ni da wannan ɗan iskan shishigin naki. Wai rayuwarki ko rayuwata ne Rafi'a? Ke kullum sai kin ja abin da za mu samu saɓani da ke. Kullum ina ɗora ki a hanyar da za ki yi rayuwa mai ‘yanci da farin ciki. Kina nuna min ke ustaziya ce, bayan kin san da yadda kika zama, duk abin da kika zama Rafi'a, da yadda kika zama hafizan Alƙur'ani, sannan goyon baya ne yasa aka san ki a duniya hafizai, a duniyar hafizai. To ki fita a rayuwata, na faɗa miki, ki rayuwarki a ƙasƙance kamar yadda kika zaɓar wa kanki, ba tawa bace taki ce. Kin ji ko? Tana gama wannan faɗan ta zari key na motar ta fice. Dama kwarton nata tuni ya fice daga gidan. Cikin kukan tausayin kai Rafi'a ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta faɗo kan gado tana kuka mai narkar da zuciya tana cewa, Allah ka fi kowa sanin dalilin da yasa ka ƙaddara waɗannan fajiran bayin naka suka zamo iyaye a gare ni. Allah ka kawo min mafita a cikin wannan rayuwar. Ka fi kowa sanin na gaji, kullum imani na kasa ƙasa yake yi. Ba na fatan ranar da zan wayi gari na yi fatali da dokokinka bayan ka nufe ni da sanin ɓarna da sanar da waɗanda ba sani ba. Kwankwan, kwankwan ta ji ana buga ƙofar ɗakin nata. Ta tashi tana share hawayenta ta buɗe ƙofar. Alhaji Habibu ta gani tsaye, wanda yake uba a gare ta. Ya yi mata murmushi tare da lakace mata hanci. My daughter, kina lafiya? Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsuwanta. Ya lura da hakan shine ya sa shi cewa, yau ma kun fafata da Momi kenan. Ke ma daughter kina da shiga abin da babu ruwanki. Ki ƙyale kowa ya rayu yadda ya zaɓar ma kanshi. Kin ga ki zo ɗakina, ina so mu yi magana da ke. Nufar sama yayi, ita kuma ta juya ta nufi kicin ta ɗauko masa lemu da ruwa. Sannan aiki ne da yake a kanta tun da dai bata san kanta, tun bata san kanta ba Momi bata da lokacin mijinta. Sai ya zamana duk wani abu da yake aikin Momi ita ke yi. Saman ta shiga yana zaune da waya a hannunsa, ta tsuguna ta ajiye masa, ta ajiye mishi ta ce, Daddy, gani. Ajiye wayar yayi ya ce, waye Abdulkadir Ibrahim Barza? Tunanin inda ta san sunan take can ta tuno compliment ɗin da aka bata ɗazu, ta zaro shi cikin aljihun rigarta ta miƙa wa Daddy ta ce, ban san shi ba, sai dai ɗazun wani mai makamancin wannan sunan ya bani wannan katin. Numfashi ya sauke, take fuskarsa ta yi cuɗu-cuɗu, fara'arsa ta ɗauke ta ce, shine ɗazun Barista Ibrahim Barza ya kira ni yake faɗa min yana nema wa ɗansa izinin neman aurenki idan ba a yi miki miji ba. So a zahiri ban yi miki miji ba, amma na ce masa na yi miki miji, saboda haka wannan alaƙar a yanke ta tun kafin ta yi nisa. Gidansu yaron nan ba ƙananan mutane ba ne, Barista Ibrahim Barza shine deputy governor na jihar Sokoto na yanzu. Maryam, in dai na isa fa dole ki dakatar da yaron nan. Bata iya tuna me yake faruwa ba, ita kam dai Abdulkadir ya yi mata tun da dai bata san da abin da ya zo mata ba, ta ji tana son kasancewa da shi. Kin yi shiru daughter? Cikin sanyin jiki ta ce, to Daddy. Dafa kanta ya ce, da kyau ‘yar lele, Allah ya yi miki albarka, yanzu zan yi baƙuwa, in ta zo ki nuna mata inda nake. Idanuwanta ne ya kawo ruwa, ta ɗago masa kai ta tashi ta fice. Ya bi ta da kallo yana murmushi tare da lasar lips ɗinsa yana ya ma za a yi bayan ya gama ganin shekaru kusan 19 kwatsam ya ma za a yi bayan ya gama ya ma za a yi bayan ya gama ganinsa shekaru kusan 19 kwatsam rana tsaka bai ci gajiyar abin da wani ya zo ya gama abun nan nashi bai ci gajiyar abun ba, wani ya zo ya ce wai zai wub da ita, kuma daga haɗuwa ɗazu shine har ya sanar da mahaifinsa. Ina laifin ma ya zo su yi rayuwa da ita ko ta waye ta daina kallon su daban shi da mominta. Murmushi ya ce, Maryam kenan baiwar Allah. Tana saukowa ta ishe wata mace a ƙasa, ta wuce ta ta shigewar ta ɗaki ta kwanta tare da ɗaukar wayarta. Five missed call ta gani da wata baƙuwar special number. Tunani ta fara yi. Ta tafi ga manufar mahaifinta na cewa da mahaifin Abdulkadir ya yi mata miji. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, ta danna ta kara wayar a kunne ta yi sallama. Ajiyan zuciya ta ji an sauke Tsawon wasu ɗan mintuna ta ji ya ce, "Na kasa gane asalin sunanki, Rafi'a ko Maryam, wanne ne a ciki?" Ko da ba doguwar magana suka yi ɗazun ba, ta gane muryarsa domin har yanzu gizo ya rinƙa yi mata a kunne. Tun lokacin rabuwarsu bata daina jin wannan amo na muryar da ya mata magana da shi lokacin da yake faɗan Abdulkadir, Abdulkadir. Kin yi shiru? A sanye ta ce, "Momi tana kirana da Rafi'a, shine jikin duk wasu takarduna, amma dad ɗina da Maryam yake kirana." Ok, da gaske an yi miki miji? Shiru ta ratsa na dogon lokaci, can ya nisa ya ce, "Da gaske nake yi Rafi'a, kuma auren ki zan yi. Don Allah ki faɗa min gaskiya, an yi miki miji?" Cikin sanyin jiki ta ce, "A'a." Da sauri ya ce, "Da gaske ba kya da alƙawarin kowa a kanki?" Jinjina masa kai ta yi tare da cewa, "In ma akwai ni ban sani ba, amma Dad ya ce na ce maka ya yi min miji." Murmushi yayi ya ce, "To shikenan, me yasa ya ce hakan?" Noƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Shine abin da nake tambayar kaina, ni ma ban sani ba." Ok ya ce kawai ce, "Ni kin yi mini, zan so kuma zan yi farin cikin samun nutsatsiyar mace kamar ki matsayin uwar 'ya'yana. Amma ban san komai game da zuciyarki akan wannan bawan Allah Abdulkadir ba. Don Allah ke min adalci wajen yanke hukuncin karɓar tayin soyayya ta. Akasinsa ba zan yi miki dole ba. Burina na auri macen da take tsananin sona ta yanda za ta bani kariya da ke kula da kulawa da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gidana." Da mamaki ta ce, "Ko ba ka son ta?" Murmushi ya ce, "Ƙarshen so gani, yabawa, kulawa da aje duk wani iko, isa da sarauta wajen furtawa Rafi'a. Rafi'a ta, ina zan fara rayuwa da macen da bana so kamar ni? Ke ma kin san ban yi kama da wanda hakan zai faru da shi a cikin rayuwa ba. Ki shirya karɓar baƙunci na Rafi'a, zan aure ki kwana kusa in dai kin amince za ki aure ni." Murmushi ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Ok, Allah ya tabbatar da abin da shi ne ya fi alkhairi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Ni kam dai zan yi istihara kamar yadda Sheikh Muhammad ya koya mana, in har alkhairi ne tarayya ta da kai zan yi, kuma zan baka kariya ko da zan wahala. Ni kaga ban taɓa soyayya ba, duk da yawan mutane da suke nuna sha'awarsu gare ni, daga dad har momi babu wanda suke karɓar, ba wanda suke karɓa, ba sa ma bari magana ta iso gare ni, suke datse ta." Cikin lokaci kaɗan sai gashi sun saki jiki da juna suna ta hirarsu. Nan take ba ta labarin aikinsa, yake sanar da ita shi kanal ne na soja, sannan ɗan kasuwa ne, shi kuma mahaifinsa shine mataimakin gwamnan jihar Borno na yanzu. Asalin mahaifinsa Kanuri ne, mahaifiyarsa Shuwa Arab. Ta jinjina ta ce, "Momi na Bafulatanar Gombe ce, daɗi na kuma haifaffen Kano ne." Amma shiru ce ta ratsa, yana jiran cewar ya ji bata ce komai ba. Yana jira ya ji daga gare ta, ya ji bata ce komai ba, har sai da ya magantu ya ce, "Amma me?" Ajiyan zuciya ta ce, "Idan ka zo ma yi maganar." Jinjina kai ya ce, "Ok Nur, ki kasance da farin ciki, ni dai yau ko ango ba zai kai ni cikin farin ciki ba. Dama Abdullahi yana yawan faɗa min yadda nake gudun soyayya, duk ranar da na afka ba zan karɓu ta daɗi ba. To yau dai kan ga jarumar nan ta yi ram da zuciyata." ‘Yar ƙaramar dariya ta yi, ya yi kissing ɗin wayar tare da ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, za mu yi magana da safe, kin ji?" Amsawa ta yi da to, ta ajiye wayar cike da shauƙin ƙauna, zuciyarta wasai da sahihin farin ciki. Ashe haka so yake da sanya nishaɗi. Ranar kwana ta yi tana mafarkin farin ciki da za ta kasance a ciki idan ta samu wannan nagartaccen ingarmar namiji ya zama mallakinta. Za ta samu saruri, za ta yi rayuwa mai ‘yanci ba irin waɗancan rayuwar ta ƙila wa ƙala ba. Har addu'a ta rinƙa yi Allah ya sa kamar yadda ya wuce da wuri ya kasance da wuri, domin tana jin fargaba ta kasancewarta a wannan gurɓatacciyar gida. A ganinta da tunaninta idan ta yi aure za ta samu kariya daga dukkanin sharri. Cikin lokaci ƙanƙani suka samu wata muguwar shaƙuwa, soyayyarsu ta bazu ta yaɗu ga dukkanin dangi, hatta a Skyline da Rafi'a take karatu duk wani classmate nata ya san Abdulkadir. Masu son su kai mata cafka duk sai da ma suka sha jinin jikinsu saboda ba su ga alaman gurin da za su kawo wasa ba. Mutumin da wani lokacin idan zai zo convoys yake yawo na sojoji, ya zo su sha soyayyarsu ya tafi. Lamarin ya fara samun tasgaro ne lokacin da iyayenta suka gano ɓoyayyiyar soyayyar da suke yi wa junansu. Ranar da ba ta mantawa, ta je wani practical a AKTH, ta dawo ta gaji Sosai, don haka ma tana shigowa bata saurari kowa ba, ta nufi ɗakinta, ta cire kayanta, ta nufi bathroom ta yi wanka. Tana fitowa kiran Daddy ya shigo. Ta ɗaga, ya ce yana son ganinta a sama. Ta amsa, ta ajiye wayar kenan tana sanya rigar ta, kiran Abdulkadir ya shigo. Ta ɗago ta ce masa, "Nur, Daddy ke son magana da ni, zan kira ka idan na dawo." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Okay, na san dalilin kiran, amma je ki ki dawo." Kashe wayar ta yi, ta fita, ta haura sama, gabanta na faɗuwa. To ya dai ce ya san dalilin kiran. Za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.